Kana neman ilimin. Ibnu Taymiyya ya ce wallahi wani lokacin in ya je yana binciken wata matsalar, idan ta kakare mishi, ku duba Ibnu Taymiyya, fasaha irin ta Ibnu Taymiyya, Zahabi da ya ruɗe cewa ya na rantse da Allah, da za a tsayar da ni a kudancin Ka'aba, ina ma'ana kudancin Ka'aba? Tsakanin Hajarul Aswad da Rukunul Yamani shine kudancin Ka'aba. Ya ce da za a tsaye da ni a nan a rantsar da ni, ya ce da na rantse da Allah cewa tun da nake ban taɓa ganin malami irin Ibnu Taymiyya ba. Ya ce kuma da na rantse da Allah cewa idan Ibnu Taymiyya bai taɓa ganin malami irin Ibnu Taymiyya ba. Wato ko shi Ibnu Taymiyya bai taɓa ganin malami irin shi ba. Dan za ka yi mamaki, shekarar shi 17 baban shi Abdul Halim ya rasu. Aka ce to yanzu wannan babban malami da ke mana tafsirin Qur'ani muna jin daɗi, waye zai iya? Aka ce ca, kai ba wanda zai iya hawa kujeran nan jama'a, sai dai kuma haƙura sai sanda Allah ya tada malami. Sai Ahmad ya ce zai iya. Ibnu Taymiyya kenan. Sai aka ce kai yaro, ka gagari malamai sai kai. Ya ce to a gwada mana. Aka gwada, ya zauna, aka ja baki, da ya fara fassara sai aka tabbatar ya fi uban karatu. Shekarar shi 17 amma ya fi uban karatu. Suyuɗi, ba kana jin tafsiri ana cewa Jallalai ne ba? Ka san dalili? Wani babban malami ne lokacin a ƙasar Masar, ba wanda ya kai shi karatu, sunan shi Jalaluddin Mahalli. Jalaluddin Mahalli. Kana neman ilimin. Ibnu Taymiyya ya ce wallahi wani lokacin in ya je yana binciken wata matsalar, idan ta kakare mishi, ku duba Ibnu Taymiyya, fasaha irin ta Ibnu Taymiyya, Zahabi da ya ruɗe cewa ya na rantse da Allah, da za a tsayar da ni a kudancin Ka'aba, ina ma'ana kudancin Ka'aba? Tsakanin Hajarul Aswad da Rukunul Yamani shine kudancin Ka'aba. Ya ce da za a tsaye da ni a nan a rantsar da ni, ya ce da na rantse da Allah cewa tun da nake ban taɓa ganin malami irin Ibnu Taymiyya ba. Ya ce kuma da na rantse da Allah cewa idan Ibnu Taymiyya bai taɓa ganin malami irin Ibnu Taymiyya ba. Wato ko shi Ibnu Taymiyya bai taɓa ganin malami irin shi ba. Dan za ka yi mamaki, shekarar shi 17 baban shi Abdul Halim ya rasu. Aka ce to yanzu wannan babban malami da ke mana tafsirin Qur'ani muna jin daɗi, waye zai iya? Aka ce ca, kai ba wanda zai iya hawa kujeran nan jama'a, sai dai kuma haƙura sai sanda Allah ya tada malami. Sai Ahmad ya ce zai iya. Ibnu Taymiyya kenan. Sai aka ce kai yaro, ka gagari malamai sai kai. Ya ce to a gwada mana. Aka gwada, ya zauna, aka ja baki, da ya fara fassara sai aka tabbatar ya fi uban karatu. Shekarar shi 17 amma ya fi uban karatu. Suyuɗi, ba kana jin tafsiri ana cewa Jallalai ne ba? Ka san dalili? Wani babban malami ne lokacin a ƙasar Masar, ba wanda ya kai shi karatu, sunan shi Jalaluddin Mahalli. Jalaluddin Mahalli. Kana neman ilimin. Ibnu Taymiyya ya ce wallahi wani lokacin in ya je yana binciken wata matsalar, idan ta kakare mishi, ku duba Ibnu Taymiyya, fasaha irin ta Ibnu Taymiyya, Zahabi da ya ruɗe cewa ya na rantse da Allah, da za a tsayar da ni a kudancin Ka'aba, ina ma'ana kudancin Ka'aba? Tsakanin Hajarul Aswad da Rukunul Yamani shine kudancin Ka'aba. Ya ce da za a tsaye da ni a nan a rantsar da ni, ya ce da na rantse da Allah cewa tun da nake ban taɓa ganin malami irin Ibnu Taymiyya ba. Ya ce kuma da na rantse da Allah cewa idan Ibnu Taymiyya bai taɓa ganin malami irin Ibnu Taymiyya ba. Wato ko shi Ibnu Taymiyya bai taɓa ganin malami irin shi ba. Dan za ka yi mamaki, shekarar shi 17 baban shi Abdul Halim ya rasu. Aka ce to yanzu wannan babban malami da ke mana tafsirin Qur'ani muna jin daɗi, waye zai iya? Aka ce ca, kai ba wanda zai iya hawa kujeran nan jama'a, sai dai kuma haƙura sai sanda Allah ya tada malami. Sai Ahmad ya ce zai iya. Ibnu Taymiyya kenan. Sai aka ce kai yaro, ka gagari malamai sai kai. Ya ce to a gwada mana. Aka gwada, ya zauna, aka ja baki, da ya fara fassara sai aka tabbatar ya fi uban karatu. Shekarar shi 17 amma ya fi uban karatu. Suyuɗi, ba kana jin tafsiri ana cewa Jallalai ne ba? Ka san dalili? Wani babban malami ne lokacin a ƙasar Masar, ba wanda ya kai shi karatu, sunan shi Jalaluddin Mahalli. Jalaluddin Mahalli.